لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ci gaba da karatun Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari. Muna Kitabul Hajj. An ce za mu tashi babi na 134, babu ramyil jimar. Wato, babin da yake magana akan jifa. Jifa abin da Bahaushe ya fi sanin shi da jifan shaiɗan, wanda yake a wajen wasu malamai wajibi ne mafi yawa, wato daga malamai wajibi ne, farilla ne daga cikin farillai na aikin hajji. Sai dai farillan a wasu sun ɗauki duka jifan, wasu kuma sun ɗauki a'a, jamratul Aqaba, wanda yake haifar da at-tahallulul asghar, wanda bayan shi idan mutum ya aski ko ya je ya ɗawafi ya aski gwargwadon wanda ya yi dai, to ya sami at-tahallul. Wasu kuma suka ce duka. Sannan jifan shin bisab'i hasayat, wato da tsakwaikwani bakwai gaba ɗaya shine farillan, koko a'a, idan mutum ya jefa da shida ya sami ya yi ijza'i, ko a'a dole akwai jini ko yanka a kansa. To wannan dai duka maganganu ne. Kuma shin jifan gaba ɗaya a jefa su ɗaiɗai, ko kuwa za ka iya ɗaukan su gaba ɗaya ka jefa haka? Kamar yadda muka sani, kamal ɗinsu dai shine a jefa da tsakuwa guda bakwai kowanne daban. To amma idan aka sami ƙasa da haka, malamai sun yi saɓani. Wasu sun tafi akan cewan akwai ɗan sadaka irin hafna ɗin nan a kansa, wasu kuma sun tafi akan cewan babu komai, sai dai in ya kai uku zuwa sama. Ina zaton wannan shine kaulin malaman Shafi'iyya. Idan ya kai guda uku zuwa sama, to akwai yanka a kansa, watan abin da ya bari ɗin. Sun ɗauki ɗaya da biyu a matsayin ma ƙaraba shai'a. To ala kulli halin dai jifa ɗaya ne daga cikin ibadu na aikin hajji masu ƙarfi, wanda yake nuni zuwa ga wato ibadan hajji ibada ce ta kawai mun ji mun biya Allah, ba tare da ƙoƙarin a hankalce nemo wa abin da kake yi hikima ko dalilin yinsa a shari'a ba. Duk da yake dole ba abin da ba wata ibada ta shari'a wanda ta wofinta daga hikima, to amma a ibadan hajji gaba ɗayanta ta binu akan ta'abbud ne, watan kawai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ibadan, ba tare da ƙoƙarin sanin menene ma'anan abin da ake yi din ba. Ko da yake wasu sun tafi akan cewa, ina san an ruwaita daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, cewa jifan ma ba wai dole bane sai an yi jifa da tsakoyin. Ko dai daga wasu daga cikin a'imma ko ba Nana Aisha ba, kawai abin da ake nema zikirin ne. An shar'anta jifan ne kamar yadda ya zo a hadisi saboda zikiri, saboda ambatan Allah. Saboda haka idan an sami zikirin a daidai wannan wajen, to shikenan an sami abin da ake so. Wallahu a'lam. Wa qala Jabir: rama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yawm an-nahri duhan wa rama ba'da dhalika ba'da az-zawal. Wato manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi jifa yawmun nahri, wato ranan da ake jifan jamratul Aqaba kadai, ranan nahar, washe garin ranan Arfa, ko ranan da mu muke kiran shi ranan sallah, wato ranan yanka, ranan idi. Wanda hadisi ya ce shine mafificin kwanakin duniya. To ya yi jifa a wannan ranan duha, lokacin duha, wato da safe kafin A lokacin zawali, kafin rana ta kai tsakiya. Tun daga fitowar rana ta fito ta istiwa zuwa har lokacin da za ta kai tsakiya, wannan lokacin shi ake kira waqtul duha. Wa rama ba da zalika ba da zawal, kwanaki biyun bayan wannan kuma, ko kwanaki uku bayan wannan, ya yi jifa bayan zawali, wato bayan rana ta kai tsakiya lokacin sallan azahar kenan. To malamai sun yi maganganu akan ijza'in jifa kafin wannan lokacin, musamman na waɗannan kwanaki biyun bayan wannan ɗin. A ƙa'ida don cika ibada shine a yi koyi da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi. Wato ba a zuwa jifa sai bayan zawali, gara ma a jinkirta a yi har can kafin faɗawar rana da a yi kafin zawali ɗin. Da a yi kafin zawali, wato gara a bari a yi shi da yamma can da la'asar kafin rana ta faɗa, da a ce an yi shi kafin zawali ne. To amma wasu malamai sun tafi akan cewa, kamar yadda zamu gani a hadisin da Sayyidina Isharan, hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Umar, gashi da zamu karanta, cewa a maslaha taktadi, wato maslahan al'umma za ta iya bayuwa zuwa ga shugaban al'umma ya raba masu lokutan jifansu, matukan dai an sami jifa ɗin a ɗaya daga cikin awoyin rana, to shi kenan ta yi ko a wani lokaci aka yi, saboda a gujewa cunkoso da abin da zai kai zuwa ga rasa rayuwa. Wato abu ne da za a iya duba maslahan al'umma a zaɓa masu, a rarraba musu lokaci gwargwadon yadda zai haifar da samun aiwatarwa cikin, don in aka ce kowa ya zo ya jifa ba da zawal, musamman ba da zawal kafin azahar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, to kaga ai ba ma zai yiwu ba. Ba ma zai yiwu ba mutane miliyoyi su haɗu a daidai wannan lokacin, a ce a lokacin ake son duk a haɗu a jifa. To dalilin haka babu laifi shugaba ya duba abin da yake maslaha ga al'umma. Wato suna cikin abubuwan da shugaba yake da ‘yanci ya duba a cikin rayuwa, duk da ibadan hajji ibada ce ta'abbudiya kamar yadda yanzu muka faɗa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum, amma duk da haka shugabanni sun riƙa dubawa. Mun sani Sayyidina Abdullahi, Sayyidina Uthman musamman ko ya duba abubuwa da yawa. Sayyidina Umar ya hana tamattu'i kafin Sayyidina Usman din ba, yace ba za a yi hajjin tamattu'i ba kwata kwata, bai yadda ba, ya hana zamanin sa. Kamar yadda aka sani an daina tamattu'i, ya yi doka, yana da dalilansa na hanawa a wannan lokacin. Sayyidina Uthman kuma ya zo ya daina yin kasru, ya koma cika sallah a Mina. Ina zaton duk mun karanta hadisan ko, har Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin yake cewa hasbi min arba'in rak'atani mutaqabbalatan. Da aka ga gashi ya shi yazo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa raka'a biyu yayi. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya ruwaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu aka yi da shi. To amma kuma da aka zo Sayyidina Usman zai yi hudun, sai aka ga ya bi shi yayi hudun. Lafiya? Kai da ka ruwaitan mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyu yayi, sannan kuma ka zo Amirul Mu'minin yayi huɗu kuma ka bi shi kai hudun bayan ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyu yayi, da yake malami ne. Yace to ai shikenan, na yi hudun, ina fatan a ciki Allah ya karɓi biyu. Eh, na yi hudun, amma ko da biyu a ciki Allah ya karɓa shikenan, alhamdulillah an sami abin da ake nema. Saboda ya gane, ya san cewa saba wa al'umma, ka duba sha'ira ce, ibada ce daga ibadun hajji, amma a zauna tare da al'umma ya fi zama farilla akan ya dage sai ya yi abin da yake ganin shine daidai, duk da ibada ne na daga cikin ibadu, amma kuma ya zama ya yi shakku a satta'a. Wannan fiqihu ne mai muhimmanci da muke matukan bukatan shi a da shi da ire-irensa a cikin zamaninmu. Allah ya taimake mu. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا مسعر عن وبرة قال سألت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما متى أرمي الجمارة؟ قال إذا رمى إمامك فرمه. فأتت عليه المسألة قال كنا نتحين فإذا زالت الشمس رمينا. Wato an rawaito wannan hadisin ganan daga Abu Nu'aym, daga Mis'ar da isnadinsa dai daga Wabra, ya ce na tambayi Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara musu yarda, cewa yaushe ne zan yi jifan shedan? Sai ya ce idza rama imamuka farmihi, duk lokacin da shugabanka ya sa maka kayi to kayi, duk lokacin da shugabanka ya yi to kayi, wato ka zama mai biyayya ga shugabanka. Duk lokacin da ya zaɓa ya ce lokacin da za ka yi kenan, to ka yi jifa a wannan lokacin. Kowane ne Imam ɗin kuwa, matukan dai shine shugaban al'umma, to a zama masu biyayya da shugabanni a cikin wannan. Fa'atu, saboda haka yanzu misali a nan kaga hukumomin da Allah subhanahu wataala ya baiwa hukunci a wannan ƙasan, duk da ba wai a immaci ne na musulmai ba, amma dai a yanzu su suke hukunci da wajen, to abin da suka tsara a cikin irin wannan ya shiga cikin wannan na idara ma imamu ka farmihi. Idan suka samar da wani tsari don hutawan alhazai, wato don maslahan alhazai, to ya wajaba a yi biyayya a cikin wannan, baya cikin saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'atu alaihi mas'ala, sai na maimaita masa tambayan. Qala kunna natahayyan, ya ce mun kasance muna jiratan lokaci, wato muna bibiyan lokacin da fa'iza zalati shamsu, idan rana ta yi zawali, tana yin zawali, mukan kasance muna zaune muna jiran zawalin ta, da ta yi zawali sai mu je mu yi jifa. Wato yana nufin kwanakin bayan yawmun nahri, wato ba na ranar nahar ba, dan babu shakka a nan yana nufin na sauran ranakun ne a guda biyu kamar yadda muka ce, ko guda uku, ya danganta da adadin da mutum yake so ya jifa. Idan guda biyu ne, kaga gaba ɗaya zai jifa da tsakuwa 49 kenan. Idan kuma kwanaki ukun yake so, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmaini, kwana biyu kenan, wa man ta'akhkhara, man ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Kaga idan ya so ya jinkirta kuma, to shi ma sai ya zama tsakuwa 70 kenan, wato ƙarin 21 akan waɗancan 49 da ya tsinto da farko. Zai tsinci 70 kenan maimakon 49. Babu ramil jimari min batnil wadi. Wato wannan babin yana magana akan jifan jimar. To amma a nan jimar ba shakka yana nufin jamratul Aqaba, domin ba duka jimar ɗin ne suke batnul wadi ba. Jamratul Aqaba wacce take ƙarshe ita ce take batnul wadi. Wato in an ce batnul wadi, wato can ƙasan, kasan yanayin yadda garin Makka take, kaman ba zan misalta ta da to, amma dai kaman dai garuruwa irin su Abuja, irin su Jos, garin da ke da tudu da kwari da kuma sahal. Wato wani wuri kaga an gangara kwari daga dutse, wani wuri to batnul wadi can ƙasan inda yake can ƙasa, daga can nan ne ƙasa gaba ɗaya. To ita inda jamratul Aqaba take tana kwari ne, ƙarshen kwari ɗin. To in za a yi jifan ya zama daga kwarin, ba za ka zo kana saman dutse kawai ka iso ka hango jamra shikenan ka fara, wato ba gama gangarawa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai da ya gama gangarawa a batnul wadi ya tsaya ya yi jifan jamratul Aqaba. To amma a nan malamai sun yi magana akan kamar yanzu misali yanda aka samar da suto, ko za a iya jifa a ground floor ko a mahawa na farko, kamar hadda na biyu ma, ko ba ma hawa ɗaya ba ne ko? To shin ya shafi wannan ko bai shafi? Da yawa sun tafi akan ya shafa. Idan za ka iya jifa daga ƙasa ɗin, to shine mafifici. Amma idan baka sami hali ba, kai dan shine ka sami batnul wadi, ya zama kayi jifa daga wato ƙasa gaba ɗaya na wannan wadi ɗin. Amma idan baka sami dama ba, ya zama sai a hawa na farko ko na biyun zaka yi jifa, babu komai, abin da ya samu. حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد قال رمى عبد الله من بطن الوادي، فقلت يا أبا عبد الرحمن إن ناسا يرمونها من فوقها، فقال والذي لا إله غيره هذا مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة صلى الله عليه وآله وسلم. قال عبد الله بن الوليد: حدثنا سفيان عن الأعمش بهذا. وانا حديث جانا da isnadin shi daga Muhammad ibn Kathir daga Sufyan. Sufyan anan shine Al-Thawri, zuwa Abdullahi. Abdullahi anan shine Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu da muka ambata yanzu. Dan ga yana a bayyane ne ko isnadin na mutanen Iraq ne. Wato yayi jifa shi sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin daga Batnul Wadi, sai da ya je ƙasa sannan yayi jifan. Sai shi mai riwaya daga wurin shi Abdurrahman ibn Yazid ya ce mashi Ibrahim, kamar yadda muka sani shine An-Nakhai, ya ce masa: ya Aba Abdurrahman, inna nasan yarmuna min fawqi. Ya ce amma mutane kuma fa ana samun akwai wasu mutane suna jifa daga sama, wato ba za su bari su gangara can ƙasan wadi din ba, suna jifa daga sama kafin su kai ƙasan wadi. Faqala, sai sayyidina Abdullah ibn Mas'ud ya ce: wallazi la ilaha ghairuhu, na rantse da wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, hadha maqamu alladhi unzilat alaihi suratul baqara. Yace wannan shine matsayi wajen da wanda aka saukar wa suratul baqara ya tsaya, inda na tsayan nan, nan wanda aka saukar wa suratul baqara, watan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Malamai suna ta magana akan me yasa ya ambaci suratul baqara. A wasu suka ce kamar Muhammad ibn al-Munayyir ko ya ce saboda a wannan suran ne aka ambaci jifa din. To amma Al-Hafiz ibn Hajar ya ce to amma shi dai iyakan ilimin sa ya duba bai ga inda aka ambaci jifa saboda ladabi bai ce a ba gaskiya bane, ba inda aka ambaci jifa a suratul Baqara. Sai ce iyakan ilimin sa dai bai gani ba. To amma kuma gaskiyan Muhammad ibn Munayyir a gani na, saboda ai wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat ɗin nan ai ambatan jifa ne, istibtanin ambatan jifa ne, domin ai kamar yadda muka ce dama jifan zikiri tare da jifan ake nufi. Shi yasa wasu malamai ma suka ce inda zaka yi zikirin ma baka jifan ba ma arzaka ko, saboda haka jifan ma ɗaya daga cikin sha'air ne da ake so ka koyi jifan, kana jifan kana ambatan Allah, kana kabbara Allah subhanahu wataala. Saboda haka wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin ya ƙunshi ambatan jifa a cikin ambatan wannan zikirin. Wallahu alam. Saboda haka dai an ambata din kenan. Kuma babu wata sura wanda ta yi tafsilin ayyukan hajji irin suratul Baqara. Har suratul hajji ma da aka kira ta suratul hajji ba ta yi tafsilin ayyukan hajji kamar yadda suratul Baqara ta yi ba. Wa atimul hajja wal umrata lillahi zuwa ƙarshen ayoyin da suka yi bayanin wannan. Kaga yana cikin dalilan Sayyidina Umar ko ce wannan wa atimul hajja wal umrata din, yace ai to tunda shi ya hana tamattu'i, yace saboda an cewa atimul hajja wal umra, dan haka ta yaya mutum, duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suktul hadiya wala ja'altuha umratan, kuma kowa ya sani a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya masahabai umurni su yi, kuma da yawa suka yi wannan bi wannan umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din. Amma shi dai ya zo da wancan illan a nakhruju ila minan wa madhakiruna taqturu maniyan, yace a kai a'a ba za a yi abu ba, kuma ai gara mutum ya cika umransa, haka kuma in hajji ya ɗauko niyya ya cika hajjinsa. A wanda yake ijma'an ko in ce wajen mafi yawan malamai wannan umran ta fi lada, umran da aka taso mata musamman saboda wa atimul hajja wal umrata, aka taso mata musamman daga gida aka zo aka yi ta, ba ta daidai da umran da aka haɗa ta da aka shigar da ita cikin aikin hajji. To ala kulli halin da yace unzilat alaihi suratul baqara, wanda aka saukarwa suratul baqara. Wa qala Abdullah ibn Walid haddathana Sufyan an al-A'mash. Wata Abdullah ibn Walid ma ya ruwaci wannan hadisin, ya ambace shi Haddathana Sufyan an al-A'mash, wancan Muhammad ibn Kathir ya ce akhbarana Sufyan, wata akwai mutaba'a kenan ga Muhammad ibn Kathir a cikin wannan hadisin. Babu ramil jimari bi sab'i hasayatin, wato wannan babin yana magana akan jifan jimar din da duwatsu guda bakwai, da duwatsu guda bakwai, kamar yadda nace shine sunna, kowace jamra ana jifanta da dutse bakwai ne, amma idan aka sami faɗin ɗaya haka ko kuma a kuskure an haɗa biyu cikin ɗaya an jefa su ko makamancin wannan, wasu da yawa daga malamai suna ganin yayi ijza'in shi. Abu Hanifa ma a wajensa idan ma ka haɗa duka ma ka jefa, ka haɗa su duka a hannu ma ka jefa su sun yi ma. Tunda dai an sami bakwai ɗin, bakwan ka jefa gaba ɗaya. ذكره ابن عمر رضي الله تعالى عنه مع النبي صلى الله عليه وسلم، كان ما غني a hadisin da سيدنا عبد الله بن عمر يا أنبتا أبايا. حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أنه انتهى إلى الجمرة الكبرى، جعل البيت عن يساره ومنا عن يمينه ورمى بسبع وقال هكذا رمى الذي أنزلت عليه سورة البقرة. Wato wannan hadisin garan da isnadin shi shi ma dai na kufiyun daga Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya kara masa yarda, ya ce a manzo Allah sallallahu, wato shi Abdullahi ibn Mas'udin din ya tafi har ya kai zuwa ga jamra din, jamratul kubra, wato jamratul Aqaba din kenan, ya wuce jamratul ula, ya wuce aljamratul wusta, ya je aljamratul Aqaba wacce ita tafi kusa da Makka daga Mina ko da wannan dai sananniya ce jamratul Aqaba ga duk wanda suka taba zuwa hajji. Ja'al albaita an yasari, watan da ya je maimakon ya je mata haka kai tsaye ya fuskance ta, ya sa ta tsakanin shi da alƙibla. Ina fatan mun fahimta. Ko ya je mata ta hannun dama, ya zama alƙibla Makka tana damansa, a Mina kuma tana hagunsa. To, ko ya juya mata baya, ya juya wa alƙiblan baya, ya kewaya, ya maida ta ya wace ta kuna, sannan ya juya jefe ta, a'a, sai ya je ta hagunta, sai ya zama Ka'aba ko alƙibla ko Makka tana hannunsa na hagu kenan, Minan da ya baro tana hannunsa na dama, sannan ya tsaya ya yi jifa a nan wajen. Ina fatan mun fahimta. To mafi yawan malamai sun tafi akan cewa nan wajen shine wajen tsayuwa a jifa, amma duk inda aka tsaya aka yi jifa kuma yayi. Ba wanda ya ce in an tsaya a sauran wuraren. Bal akwai ma malaman da suka tafi akan a'a, ka fuskanci dutsen ne ka sa shi a gaba tsakaninka da haram, kai jifan shine yafi. Wasu kuma suka ce a'a a'a, ya za a sa dutse tsakanin mutum da haram, wato jamratul Aqaba, a jefe shi kamar ana jefin barayin alqibla? A wannan ba ladabi ba ne, ko ba a jifan barayin alqibla. A ga nan ma har busak Allah subhanahu wataala ya hana a yi ta barayin alqibla, duk da Allah bai keɓanta da wani waje ba, amma ga nan ya ce idza basaka ahadukum fi salati fala yabsuq tijaha alqiblati, ko fa inna Allah tijaha alqibla, ko fa inna Allah tijahahu, kada ya kaki ta barayin alqibla saboda girman barayin alqibla. Dan haka suka ce abin da ya dace ya juya baya, dan haka ya wuce jamra din, sai ya je ya juyo mata baya, sai ya jifa, ya zama ya sa alƙibla ta bayansa kenan, kaga sai ya jefi shedan da kyau kenan a wannan yanayin. Wasu kuma suka ce a'a, yanda Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud din ne ya zauna, wannan shine kaulin jamhur, ya tsaya ya jifan, to nan ne yafi dacewa, musamman a hadisai da yawa sun yi nuni da tafsil kamar yadda za mu gani a gaba, har sai da akwai wata shajara wanda yake a lokacin akwai ta, sai da ya je muhazatin ta ya tsaya ya ɗan wuce ta kaɗan, saboda kaga ta yi nuni da ainihin wajen da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaya. To amma dai kamar yadda ya zo a Arafa da Mina, waqaftu hahuna wa Arafatu kulluha mawqifun.
Saboda haka duk inda mutum ya tsaya yi jifa, jifansa ta yi. Amma dai mafi dacewa shine wannan wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wato wannan fuskan ya zama Makka tana hannun hagun mutum, Madina da Mina yana hannun daman mutum, sai yayi jifa daga wannan ɓarayin. Warama bi sab'in, ya jifa ita jamratul Aqaba da hasiyat hasaya guda bakwai. Qala haka da rama alladhi unzilat alayhi suratul baqara, ya ce wallahi a haka wanda aka saukar wa suratul baqara yayi jifa. Nan ma ya ƙara maimaita suratul baqara saboda kamar yadda muka ce wallahu alam kila latifar ita ce a wannan surar ne aka yi tafsilin matsalolin jifa, ko a cikinta ne aka ambaci jifa dumnan cikin ambatan zikiri wadhkurullah fi ayyamin ma'dudat. Babu marrama jamratul Aqaba fa ja'ala al-baita an yasarihi. Wato wannan babin yana magana, kaga can dai hadisi ɗaya ne, mawdu'i ɗaya ne, amma yana bambantawa a cikin anawin ɗin domin ciro kamar yadda muka sani al-Imam al-Bukhari daga cikin fiqhunsa ina yawan faɗi fiqhun anawin ɗinsa, daga cikin karatun littafin Bukhari fahimtan yanda anawin ɗin ya bawwaba abu littafinsa, yawanci kuma yakan bawwaba ne sannan ya nemo hadisin da ya dace da wannan babin ya aje. Shi yasa za ga ba hadisi ɗaya yana yawan maimaituwa, sai ya ta maimaituwa abuwab da yawa, dan idan ya fitar da babi to duk wani hadisi na farko in akwai wani ayan alƙur'ani wanda ya ambaci wannan zai kawo shi a matsayin kaman unwan far'i. In akwai hadisi wanda bai haɗa sharaɗinsa ba, wanda ya magana bai cika sharaɗinsa ba, wanda ya magana akan wannan babin, wani lokaci ko ma ya kira babin da unwanin wannan hadisin wanda yake ya zo amma ba a sharaɗinsa ba, ko kuwa ya faɗe shi mu'allakan, kamar can ga baya da aka ce zakara Ibn Umar ko qala Jabir, irin wannan. To sannan daga nan kuma sai ya kawo hadisansa wanda suka cika sharaɗinsa a bisa wanda suke musnadai. To don haka dai duk magana ɗaya ce, amma dai ya kawo wannan saboda shi ma ga nashi hukuncin. Haddathana Adam, haddathana Shu'ba, qala haddathana Shu'ba, qala haddathana al-Hakam an Ibrahim an Abdurrahman ibn Yazid annahu hajja ma'a ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu فرآه يرمي الجمرة الكبرى بسبع حصيات فجعل البيت عن يساره ومنا عن يمينه ثم قال هذا مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة. شنو دي معنى حديث da muka kaddama? Wallahu a'lam. Babun yukabbiru ma'a kulli hasatin takbiratan. Wato wannan babin yana magana akan tare da kowace hasa za a yi takbiri Allahu Akbar a lokacin da ake jifa. Wato lokacin da ake jifawa ba kafin a yi jifan ba, Allahu Akbar a jefa. Wallahu alam. حدثنا مسدد عن عبد الواحد قال حدثنا الأعمش قال سمعت الحجاج يقول على المنبر السورة التي يذكر فيها البقرة والسورة التي يذكر فيها آل عمران والسورة التي يذكر فيها النساء. قال فذكرت ذلك لإبراهيم فقال حدثني عبد الرحمن بن يزيد أنه كان مع ابن مسعود رضي الله تعالى عنه حين رمى جمرة العقبة فاستبطن الوادي حتى إذا هذا بالشجرة اعترضها فرمى بسبع حصيات يكبر مع كل حصاة ثم قال منها هنا والذي لا إله غيره قام الذي أنزلت عليه سورة البقرة. In muka lura za mu ga akwai ɗan bambanci kaɗan na lafuzza saboda dalilin riwaya, amma dai ma'anan duka ma'ana guda ɗaya ne, wato takbiri tare da kowane hasa. An ruwaici wannan hadisin ganan daga Musaddad ibn Musarhad da isnadin shi dai haka har zuwa al-Amash ya ce Al-Hajjaj sananne ne dai, Al-Hajjaj ibn Yusuf ya hau minbari yana hutuba, sai baya so ya ce suratul baqara ko suratul namli ko suratul nisa'i, yana jin wai kaman wannan yana wa magabata gyara a cikin dan me za a jingina suran zuwa ga waɗannan a ce suran su, maimakon haka sai dai a ce as-suratul lati yuzkaru fiha al-baqara, maimakon a ce suran sanuwa Sai dai a ce surar da aka ambaci sanuwa a ciki, surar da aka ambaci mata a ciki, surar da aka ambaci a tururuwa a ciki, surar da aka ambaci zuma a ciki misali. Amma ba za a ce a suran a jingina wa waɗannan ɗin ba. Suran da aka ambaci Ankabut a ciki, menene Ankabut ma? Girgizo a ciki. A السورة التي يذكر فيها البقرة والسورة التي يذكر فيها آل عمران والسورة التي يذكر فيها النساء. سورة da ake ambata, domin kamar yadda muka sani tasmiyatu suwar akwai saɓani cikin tauƙifin su, amma dai a ƙauli mafi rinjaye ba duka ne tauƙifiyya ba. Wasun su ba shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ambace su, ya ce kira su kaza, a saka a sura kaza, ko amma ba wai duka ne a tauqif ba. Fa zakartu zalika li Ibrahim, ya ce sai na ambaci wannan ga Ibrahim. Ibrahim shine an-Nakhai. Sai ya ce Abdurrahman ibn Yazid ya faɗa mun cewa yana tare da Abdullahi ibn Mas'ud. Wannan hajjin da Yazid da Hajjaj ya hau yayi wannan abin shine hajjin da ya umarni da shiga da takobin da aka soki sayyidina Abdullahi Ibn Umar, har Hajjaj din ya zo gaishe shi yana ce mishi waye soke ko ya ce kai ka soke ni, saboda kai umarni da shiga da takobi. A duk da ya sanya sayyidina Abdullahi Ibn Umar mufti a shekarar, ba abin da yake yi sai yana koyi da sayyidina Abdullahi Ibn Umar, ya ga saboda umarnin Amirul Mu'minin ko khalifa na wannan lokacin. To amma duk da haka dai a bai sa wannan ya zama mashi dalili na rashin faɗa masa abin da yake shine daidai a cikin ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Yace ya kasance yana tare da Abdullahi ibn Mas'udin hina rama jamratul Aqaba, lokacin da ya yi jifan jamratul Aqaba, fastabtana alwadi hatta idha hadha bi shajara, watan ya tafi batnul wadi, shine istabtana alwadi, watan ya gangara har kasan wadi din. Hatta idha hadha bi shajara, har ya kai saitin wannan itatuwan yi muhazati da ita wacce take yanzu babu ita, amma dai wajenta shine wannan barayin hagu din in an je din. Ita radaha, ya dan zarce ta kaɗan a daidai wajen da take, ya dan zarce ta kaman a ƙarƙashin, in ni ne za a ce ƙarƙashin ta, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana saman kowa da komai. Saboda ba'du agsani ha yana daidai saitin wasu daga cikin agsan ɗin itatuwar, saboda kaga kamar a ce ana cikin inuwan ta kenan, ba amma zarce ta gaba ɗaya ba. Farama bi sab'i hasayatin, sai yayi jifa da tsakuwa guda bakwai, yukabbiru ma'a kulli hasatin, yana kabbara tare da kowace tsakuwa, kowace tsakuwa ɗaya zai yi kabbara tare da jefa ta. Sun maƙala, sannan ya ce a min hahuna, ya ce daga nan ne, wallazi la ilaha gairuhu, na rantse da wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, qama alladhi unzilat alaihi suratul baqara. Wato dai mahallu shahid a nan shine suratul baqara din da aka ce, ga yanan sabanin abin da shi a Hajjaj yake faɗi. Wato Abdullahi ibn Mas'udin da yafi Hajjaj ilimi ya ce suratul baqara, kuma ba za mu bar ilimin Abdullahi ibn Mas'udin ibn Ummi Abdin a mu ɗauki ilimin Hajjaj ibn Yusuf ba. Don haka suratul baqara daidai ne a faɗe shi kamar yadda dai ma shi ne ijma'in al'umma. Duk da fa shi ma Hajjaj ɗin ya yi wa Alƙur'ani hidima kamar yadda aka sani ko? Ya yi hidima sosai cikin tanqis ɗin Alƙur'ani da wasalinsa da sauransu. To amma wannan ba zai hana a nan a ce ya yi kuskure kuma abin da ya yi ba daidai ba ne. Da yake ma dai a siyasansa kurakurai sun fi yawa a siyasarsa. Shi kuma ita kuma matsalan siyasa daban. A Ko da ma duk siyasansa daidai ne, sai kawai shahadantar da Sayyidina Abdullahi ibn Zubair misali, da zuwa a yaƙi mutanen Madina, a yi tarwiɗin mutanen Madina a cikin Madina, a cika Madina da kisa har ya kai an yi kwana 3 ba a yi sallan jam'i a Madina ba. Ko da duk ayyukansa daidai ne, sai waɗannan kaɗai ne abin da ya aikata munana da sun isa basha'a. To amma ma munanan ayyukansa ba iyaka. Kamar yadda muka sani, su mutanen Banu Umayya dama aikin su mai kyau galiban bai wuce kawai futuhat ba. Futuhat din ma kuma in ka duba yawanci zaka samu kawai basala ne, ƙoƙarin nuna ƙarfi ne da isa da samu ganima. Ba wai ainihin risalar musuluncin aka yi ƙoƙarin isarwa ba. A'a, kawai yanda za a yi a je a sami ganima ne, a ƙara buɗe, a ƙara samun kuɗi. Wasunsu kuma sun yi da kyakkyawan niyya, Allah shine mafi sanin niyyan bayi. Amma dai shi Hajjaj ibn Yusuf ɗaya ne daga cikin waton aslihansu wajen isa zuwa ga manufofinsu na siyasa. Shi wannan matsalan siyasa ɗin, siyasa a tarihin musulunci matsala ce da take da muhimmanci ƙwarai da gaske. To amma karatu ne wanda ba da ƙarshe, an fara shi ba za a iya gama shi ba. Shi yasa ni ma ina ta cewa zan yi wasu karatuttuka, amma na kasa, na rasa ta ina zan fara. Saboda yawanci in ka shiga cikin waɗansu karatuttukan za ka buɗe wasu akwatunan da ba za ka iya rufewa ba ne. So gara ka bar su suna rufe a zauna lafiya. Ko? Domin a buɗe abin da zai zama ma al'umma dalilin ƙara saɓani kawai da ƙara ruɗa ƙwaƙwalen mutane da sauransu. Amma dai muhimmin abin da ake buƙata a fahimta, muhimmin abin da duk mumini yake buƙata ya fita, duk musulmi yake buƙatar ya fahimta, shine ba wanda fa yake da isma sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lahu ismatun wal ghairu yakhta'u taratan wa dawran yusibu ma ladayhi yaqinu. Ina fatan mun fahimta, ba wanda yake da isma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk wani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙoƙari yake yi ya dace ko kar ya dace, ma'ana mai yiwuwa ya dace, mai yiwuwa ba zai dace ba. Sannan baya nufin siyasan waɗannan sarakunan da yanda suka gudanar da sauransu komai nasu daidai ne. Ina fatan mun fahimta. A kawai ƙoƙarinsu suka yi, suka yi ijtihadat ɗinsu, za su iya yin daidai, za su iya yin kuskure. Allah ya taimake mu. To, ga nan dai yukabbiru ma kulli hasatin, sannan kuma ya ambace allazi unzilat alayhi suratul baqara. Babu marrama jamratal aqabati wa lam yakif. Ka san kamar yadda muka sani a ranaku na sauran kwanakin, watan jifa na ranar 11 da 12 da 13, idan an zo an yi jefi aljamratul ula ana tsayawa addu'a mai tsawo. Aljamratul thaniya ma ana tsayawa addu'a mai tsawo, kamar yadda za mu gani har addu'an wato kimanin karatun suratul baqara tsawon tsayuwan addu'an. To amma a jamratul Aqaba ba a tsayuwa. To shine abin da yake nufi da walam yaqif, wato bayan yayi jifan bai tsaya ba. Qala Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu ma'an annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga na ce dama wasu hadisan ana mai da su su ne sunan babin. Kaga da ya ce marra ma jamratul Aqaba wa lam yakif, sai ya ce qala Ibn Umar. Wato sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jifan jamratul Aqaba kuma bai tsaya ba. Babu idza rama jamrataini yaqumu wa yushilu mustaqbil alqiblati. Yace wannan babin yana magana, kaga wancan kawai ya ce babu lam yaqif a jamratul Aqaba, sai ya bar shi, sai ya je babi na gaba kuma ya ce qala Ibn Umar, bai kawo hadisi ba saboda hadisin da zai kawo a cikin wannan babin na gaba ya ƙunshi ma'anan hadisin da babin da ya gabata din, duk da bai keɓe shi ba. To sai kawai ya bari sai a babi na gaba sai ya ambaci hadisin. Babu idza ramal jamratayn yaqumu wa yuslimu mustaqbil al-qibla. Yace babin yana magana akan idan ya jefa watan jamratain, aljamratul ula wa thaniya, ranakun 11 da 12 kenan, yana tsayawa ya koma wajen da yake, wata an ce sahal shine waje wanda yake flat, wato zai bar batnul wadi din ya koma waje flat, sallallahu alaihi wa sallam, ya tsaya ya yi addu'a, shine yushilu, wato ya je wajen da yake sahal, waje wanda yake ƙasa buɗaɗɗiya a gefen dai jamra din daga hagunta, mustaqbil alqibla, yana kallon alqibla.
حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا طلحة بن يحيى قال حدثنا يونس عن الزهري عن سالم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه كان يرمي الجمرة الدنيا بسبع حصيات يكبر على إثر كل حصاة ثم يتقدم حتى يسهل فيقوم مستقبل القبلة فيقوم طويلا ويدعو ويرفع يديه ثم يرمي الوسطى ثم يأخذ ذات الشمال فيستهل ويقوم مستقبل القبلة فيقوم طويلا ويدعو ويرفع يديه طويلا ثم يرمي جمرة ذات العقبة من بطن الوادي ولا يقف عندها ثم ينصرف فيقول هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يفعله. To, wannan hadisin ga yanan yana magana da isnadin shi daga Usman ibn Abi Shayba daga Talha ibn Yahya. Talha ibn Yahya baya cikin sharaɗin Bukhari. Kuma wasu ma sun ce wannan shine kadai hadisin sa a cikin as-sahih, a cikin sahihul al-Jami'u sahih al-Imam al-Bukhari. Kuma wannan hadisin in ba dan shawahid ɗinsa da mutaba'at ɗinsa ba, to da ba za a ce ya cika sharaɗin a wajen wasu ma bai ma cika sharaɗin inganci ba ma. Ba ma sharaɗin al-Imam al-Bukhari ba, saboda Talha ibn Yahya a wajen da yawa daga malamai wato bai kai akalla dai bai kai sharaɗin al-Imam al-Bukhari ba. حدثنا يونس عن الزهري قال سالم عن سالم عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان يرمي الجمرة الدنيا بسبع حصيات. واتن سيدنا عبد الله بن عمر ya kasance yana jifan jamra ta farko, ita ce a duniya, watan wanda take farko kenan, take kusa ƙwarai, wato daga dana yadnu dunuwan, al'adna mafi kusa. In mace ce sai a ce a duniya mafi kusanci, ko wanda ya tafi kusa, wato daga inda ka taso daga Mina, wacce tafi kusa da kai. Kar wani ya ce jamrar duniya. Bi sab'i hasayatin, wato da duwatsu kwaikwani guda bakwai, yukabbiru ala ithri kulli hasatin, yana kabbara tare da kowace hasat. Thumma yataqaddamu hatta yusila fa yaqumu mustaqbil al-qibla, sannan sai ya matsa sallallahu alaihi wa sallam, saboda koko shi Abdullahi Ibn Umar din, domin kada ya takura masu yin jifa, ko kuma kada ma jifan wani ma ya same shi, sai ya bar wajen masu jifan ya koma. Kuma kaga daga cikin hikiman sanya jifan ta barayi ɗaya, idan aka ce ko ta ko ina ana jifa, ai kaga wasu za su ta jifan wasu ko, amma idan aka sa jifan ya zama ta wannan barayi ɗayan, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya nuna mana, to kaga sai ya zama babu wanda zai jefi wani, saboda duk masu jifa suna ɓangare ɗaya. A hatta yushila, har ya koma wajen da yake faɗin ƙasa, watan ƙasa busala faɗa, fa yaqumu mustaqbil al-qibla fa yaqumu tawilan wa yadu, sai ya tsaya tsayuwa mai tsawo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma shi Abdullahi Ibn Umar din yana addu'a, wa yarfa'u yadayhi, yana daga hannayensa cikin addu'a din, thumma sannan ya je kuma aljamratul wusta, ita jamra ta tsakiya, ita ma yayi haka, sannan ya koma ita ma hagu, ya tsaya a sahal din na ƙasa yayi addu'a mai tsawo, wa yad'u wa yarfa'u yadayhi tawilan, kuma ya daga hannunsa ya addu'a, addu'a mai tsawo. Wannan tuni ne ga alhazai, kada a yi gaggawa, dama ce mai girma, warare ne na karɓan addu'a wanda yake babu kokonto cikin wannan. Kada su manta da duk masu haƙƙin addu'a a wuyansu daga bayan Allah da ƙasanmu ma a sa ta addu'a, tana cikin yanayi mai wahala, tana cikin yanayi da muna ganin kaman yanayin a rashin aminci ya ragu ƙwarai. Yanzu matsalar rashin aminci musamman a North East, a ƙasan Borno da mahaza Borno, yana neman ya dawo yanayin da ƙasar ta sami kanta a 2014, da yake duk mun manta, ka san kafin 2015 har wasu local governments ma 'yan ta'adda sun ƙwace, sun koma ƙarƙashin mulkinsu, sun zama su suke tasarrufi da su. To an zo an fita daga wannan yanayin da taimakon Allah da tsayawan jami'an tsaro da hukuma, to yanzu kuma yanayin yana neman ya koma. Ba shakka a nan Northwest wasu sassa, wasu wurare aminci ya ƙaru fiye da yanda yake a baya. Yanzu an ɗan sami aminci a wasu wurare kamar a jihar Kaduna wasu sassanta, ko da yake Mutanen wuraren su Zamfara da sauransu suna ganin cewa an faɗi cewa an sami illan banditry ya ragu, suna ganin ba gaskiya ba ne. Amma mu dai a analysis ɗinmu na zahiri, abin da muke gani, matsalan banditry ya ragu yanzu. Ya ragu, ko da yake raguwan a wasu wurare ne, amma dai ya ragu bi sura ama. Amma matsalar Boko Haram kuma tana neman ta yi kamarin da ta fi ƙarfin. Zaka ji kwanan nan har gwamna yana ta magana, ko gwamnan Borno yana ta magana a ceci wannan al'umma, irin harin da ake kaiwa, dan dai kawai ana rurrufawa ne, amma irin harin da ake kaiwa ana ƙarar da sojoji, ana ɗaukar rayuwarsu, akwai ban tsoro ƙwarai da gaske. Wanda kuma gaskiya abu ne da ya wajaba al'umma, kamar yadda nace alhazai su sa ƙasa addu'a ƙwarai da gaske, kuma al'umma su ci gaba da kira, domin yawanci abin da yasa kake jin ana shiru, galiban ɗan adam in ka ji yayi shiru a irin waɗannan abubuwan, to yawanci saboda tsananin lalacewa ne, irin har ya kai ga an saba da abin har ba a jin girmansa. To kuma dama yawanci alama ne na al'ummu wanda suke koma baya. In abu ya taso suna nan za su tashi kaman kumfa, amma da abin ya kwana biyu uku sai ya bi jikinsu, sai su saba da shi, sai ya zama ba su jinsa wani abu. To lallai dai a ƙasa na buƙatar addu'a ƙwarai da gaske. Ana cikin yanayi, matsanancin yanayi ƙwarai a wannan fuskan na tsaro. Allah Ubangiji ya gyara mana da sauran abubuwa. Ni ba zan iya wani takwimi ba, kamar yadda kullum nake faɗi. Ba zan iya takwimin an yi kaza daidai ne ko kaza ba daidai ba ne, amma dai abin da muke gani a aikace shine al'umman ƙasar mu suna buƙatan addu'a, ƙasar tana buƙatan addu'a ƙwarai da gaske. To kuma waɗannan su ne bigirori. Yana daga cikin alaman taɓewa mutum ya jira sai an biya shi zai yi wa ƙasansa addu'a. Ya ce yana jira ai shi ya biya wa kansa, ba biyan masa aka yi ba, ba gwamnati ta biya masa ba, ba saboda haka ba ruwan shi da yi wa ƙasa addu'a. Wannan wato alaman jahilci ne da alaman taɓewa. Ya kamata mu gane cewa yi wa ƙasa addu'a yi wa kai ne. Don haka mu yi ƙoƙari mu sanya ƙasarmu a cikin addu'a da al'umman musulmi gaba ɗaya, da al'umman musulmi gaba ɗaya na duniya. Ƙasashen musulmi suna cikin yanayi mawuyaci ƙwarai da gaske da dama daga ƙasashen musulmi. Ana ta siyasa, wai shugaban America ya je yana gaya wa shugaban South Africa cewa wai a ƙasansa ana ittihad ɗin farare, wai har yana da bakin shi da ya goyo Isra'ila a bayansa. Shi da ko ban san waye goya wani ba gaskiya, ba za ka san Isra'ilar ce ta goya shi ko shi ya goya ta ba. To ɗayansu dai ya goya ɗaya, ko wakatala Dawudu Jaluta, ɗayansu ya goya ɗaya, ɗaya ya goya ɗaya. Suna shahadantar da kisan mai uwa da wabi ake cewa ko menene, kisan ƙare dangi ga al'umman Falasɗin da goyon bayan shugabannin ƙasashen musulmi ɗin, goyon baya ko a aikace ko a faɗance, abin da a tarihin ɗan adam ba a taɓa yi ba suna aikatawa. Kowa yana kallo ya yi shiru, wai amma shine yake gaya wa wani shugaban ƙasa wai shine yake kare haƙƙin ɗan adam, wai har ya isa yana gaya wa wani wai ana wai cutar da wasu al'umma wanda sun fi kowa arziki. Yanzu in ka je South Africa, wanda ya fi kowa arziki har yanzu a South Africa turawan ne, daga su sai mutanen Asia. Baƙaƙen masu ƙasan su ne koma baya a cikin komai. Ba ina son binciken menene ya kawo haka ba, amma dai haka ne yanzu haka a ƙasan. Ana rayuwa ne rayuwa kamar tabakiya, kamar yadda ake yanzu a Najeriya tsakanin kudu da arewa. To haka baƙaƙen fata da fararen fata suke a South Africa. Sana'o'i da ilimi da bincike da sauransu turawan sun riƙe, noma da gonaki Asian sun riƙe, su baƙaƙen suna nan an bar su su ne 'yan ƙwadugo masu ƙasan. Ba ma wai a haka ne ake faɗin wai cewa wai ana ittihadin su. Abubuwan dai Allah ya kyauta. Na ce kamar yadda yake faruwa a Najeriya ko? Shi ma wannan karatun wata rana ne tsakanin kudu da arewa.
Summa yarmi jamrata zatil aqaba, sannan ya je ya rami jamrata zatil aqaba, wala yaqifu inda.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة سيدنا محمد وسيلة الفضيلة. Alhamdulillah. To wato inda ya zo Jamratul Aqaba baya tsayawa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da yayi jifan shi kenan sai ya tafi ya juya. Fa yaqul, wato shi sayyidina Abdullah ibn Umar in yayi wannan sai ya ce haka za ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaf'aluhu, haka na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana aikata. Mun san sayyidina Abdullah ibn Umar yanda yake da bibiyan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. Dan haka duk abin da ya aikata hujja ne shi kanshi kawai. In kaga Abdullahi ibn Umar yayi abu musamman a wajen aikin haji, ka san haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Kuma yayi wannan daga cikin dalilai, yana cikin waɗanda Allah ya tsawaita rayuwansu kuma suka yawaita yin haji. Ya rasu bayan hijira da wajen shekara 70 da wani abu. Ya sami dama ya ta ibada tare da wato mutanen da suke tabi'ai ne. Don haka suna buƙatan su ga yanda ibadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai ya zama karantarwan shi gare su a aikace fiye da karantarwan shi gare su a faɗance. Wannan muhimmin abu ne ƙwarai da gaske, maganan karantarwa a aikace ɗin nan. Amma dai shi ma karatun wata rana insha Allah. Za mu bar ‘yan mintuna kaɗan da suka rage don tambaya ɗaya biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na Maulana, tunda daga lokacin da aka shiga Kitabul Hajj, kun yi magana ya kai su ina zaton ko sau biyu ko sau uku, yadda yanzu ita ce gabar da kuka yi magana ƙarshen nan cewa koyarwa a aikace. Kamar kun nuna ya kamata a samar da wani kamar makaranta yadda ake tafiya umra tare da jama'a, a makaranta ta yi wani tsari makamancin wannan. An yi magana ina jin ko sau biyu ko sau uku. To cikin yan uwa an ɗan fara Na'am?
To kai ne malamin amma kenan. Kai ne malamin.
Maulana. To yan uwa sun ɗan fara magana saboda daga haji bayan haji zai zama umaran da ake zuwa da maulidi. To kuma na alƙawarin zan muku zan tunatar da ku saboda ya zama dai tunatarwa ne inda wani tsari da za a yi an samu wanda suka ɗan fara magana. Inda tsarin da za a yi ko na depositin wani abu ko wani tsari ko wani abu makamancin insha Allah.
To Allah ya ba mu iko. Allah ya ba mu iko. Allah ya ba mu iko.
Amin amin.
Na'am. Amma ka san fa shi duk da dai na'am, shi ibadan umra da haji wanda ya saba zuwa kullum shine babban malami a nan wajen. Na'am.
Assalamu alaikum. Akramakallah, an yi magana akan jifan sheɗan. Idan akwai shekarar da aka samu rugujewan gine-gine a Saudiya wanda har ya kawo rasuwar mutane da yawa.
So a irin wannan idan mutum misali bai yi ba, ko kuma shin in ma aka sami irin wannan zarafin, shin in mutum ya yi aikin hajjin shi dukkan manasikin ya yi amma jifan shaiɗan ɗin ne bai ba, shin aikin hajjin shi ya yi ko bai ba?
To, jifan shaiɗan a duk ka san Alhajju Arafa ba abin da ba a inji ba. To, jifan shaiɗan idan ba a sami daman yin shi ba saboda wani dalili, za a iya fidiya shi kenan. Za a iya hadaya nake, to fidiya shi kenan. Kuma kamar yadda ma muka faɗi a wajen malaman malikiya ma jifan wajen jamhurin malaman malikiya ba ma ya cikin farillan aikin haji. Yana cikin sunnoni mu'akkadai ne. To amma dai wajen wasu daga cikin malaman malikiyan ma farilla ne. So ala kulli halin dai jifan shaidan farilla ne, amma in mutum bai sami yin shi ba saboda wani uzuri zai iya yanka maimakon jifa din. Na'am. Yawm al-hajj al-akbar.
Bayani yake.
Eh to ai ka san Allah ne ya ambaci wannan ranan a ranan alhajjil akbar, amma wato saboda ai ranan sallah ne an sauko daga Arafa din, kuma ranan da aka fi yin mafi yawan ibadun aikin hajji din. A ranan ne za ka yi jamratul Aqaba, a ranan ne za ka yi dawaful ifadati, a ranan ne za ka yi aski, a ranan ne za ka yi yanka.
Na.
Saboda ka ga mafi yawan ibadun da suke cikin aikin hajji a wannan ranan suke. Shi yasa aka kira shi yawmal hajjil akbar.
Na. Na. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Maulana, tambaya ce game da mu'amala ta kuɗi.
Mu'amalar mene?
Kuɗi.
Kuɗi.
Na Maulana.
Allah ya sa na sani.
Akwai karin kulla. Akwai mai ansa wanda za a ba kuɗi a yanzu na kadan. To bayan lokacin da zai dawo da su kuma sai dawo da sil'a kayan kuɗi na adadin wannan kuɗin. Sannan kuma tambaya ta biyu.
Ban gane ba.
Na'am. Zan anshi misali yanzu zan anshi 50,000 a yanzu. Cash kuɗi. Lokaci nan da wata 2 3 misali Disamba zan dawo da su. To shi wanda na sa wurin shi zai ce zan dawo da kayan kuɗi ne, misali waken su ake so ko auduga ko masara haka. Daga na daidai wannan kuɗin.
Na gane.
Sannan kuma na
To ai ba wato ba bashi ba ne wannan. Wannan yana cikin mu'amalan ciniki ne.
Na'am.
Yana cikin mu'amalan ciniki ne.
Na'am.
Za a karɓi kuɗi muƙaddaman a ba da kaya daga baya.
Na'am. Na'am.
Ko?
Na'am Maulana.
Na'am, ina ji.
La shkal haka. Ta to san ba abin nan na gaba wannan farashin shi.
Ala kulli halin wannan babu laifi idan ba a sanya wani nau'i na gharar a cikin shi ba.
Okay, to Na'am.
Idan kayan a fi kailin ma'lumin wa waznin ma'lumin ila waqtin ma'lumin babu laifi.
Na'am.
Shine kaman salam ma ai kaga akan haka ya ginu.
Na'am.
Shine kuma alakan salaf.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To sai wannan kasuwa ce kaya ne na kuɗi za a ansa bashi. Amma a yanda za a ba da shi a bashin yayi sama da farashin kasuwa a yanda ake sayarwa.
Babu laifi, ai yarda suka yi.
Na'am.
Wannan ruwan kuɗin shi ₦1 ne.
Na'am.
Amma sai mutum ya zo ya ce zan ranta ne, sai na ce ₦5 za ka siya.
Na'am.
Ka yadda na yadda, ka yadda na yadda, ya siya ₦5 zai biya ni nan da wata ɗaya, ai ciniki ne.
Na'am.
Tun da dai su suka yi yarjejeniya akan haka babu komai.
Na'am. Wallah.
Akwai abin da ake cewa bai atani fi bai'atin.
Na'am.
Amma ba wannan suran ba ne. Shi suran shi shine ka zo da wannan ruwan sai ka ce ga yanan in za ka saya yanzu ₦10, in za ka biya daga baya ₦20.
Na'am.
Sai ka ce to shikenan na yadda, amma baka zaɓi ko ɗaya ba cikin biyun.
Na'am. La.
Idan ka zaɓi ɗaya cikin biyun to kaga ɗayan ya faɗi.
Na'am.
Saboda haka a wajen jamhurin malamai wannan bai zama bai atani fi bai'in ba.
Na'am.
Amma idan ka tafi baka zaɓi ko ɗaya ba to ya zama bai atani fi bai'in. Ba a san wanne ka zaɓa ba cikin biyu.
Na'am.
In ka ga dama ka zo nan take ka ce ga kuɗi ka bayar, ko ka zo daga baya ka ce za ka biya da yawa, to wannan bai halatta ba.
Na'am. Na'am.
Amma in dai yarjejeniya ne, wannan kuɗin ga kuɗinsa, amma sai ka zo ni bashi zan yi, sai ce a in dai bashi ne naira kaza ne.
Na'am.
Kuka yarda, shikenan ba komai, ai yarda yayi.
Na'am. Na'am. Allah saka da alkhairi.
A ba lokaci za mu yi haƙuri, sai dai in tambayar Gajeruwa ce ƙwarai. To za ka zama na ƙarshe saboda lokacin sallah.
Okay, assalamu alaikum.
Ka takaita na.
Yawa, malam, ina so a warware mun kaman irin fikihu akan mu'amalan manyan ƙasashen musulmi da kuma maƙiyan musuluncin.
Na gane, wato gaskiya wannan karatu ne mai tsawo, amma a gaskiya ita mu'amala tana ginuwa akan abu biyu. A taƙaice akan diplomasiya ake gina mu'amala. Akan diplomasiya, na san ka gane abin da nake nufi. Wato mu diplomasiya za ka iya cewa mudarati. A gina akan yanda za a yi a kiyaye zubar da jini, duk yanda za a zauna lafiya, duk yanda za a yi. Wannan yana cikin dalilin sa talakawa ke yawan zagin shugabanni, saboda yawanci za a ga shugabanni suna mudarati ƙwarai, sai talakawa su ga yayi yawa. To amma zamantakewa na gwamnatoci yana buƙatan haka a wani lokaci, musamman ma a irin yadda duniyar yau take. Saboda haka zamantakewa ya kamata ta ginu akan diplomacy. Amma sauran bayani mai tsawo kuma kila sai mun nemi masana zamantakewan ƙasashe, mun zauna tare da su mun tattauna, sai a yi wannan karatun. Amma karatu ne mai muhimmanci, amma babu lokacin tafsili akan shi, kuma ni kadai ba zan iya kaddamar da shi ba. Sallu ala nabiyil karim. Salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, salli ala sayyidina Muhammadin ila ala ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.